Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Tuma dalla adiba gani sauti yana zuwa da kyau? To, yan masu albarka masu saurare, ku saurara mana in sauti na ta garau, in kuma ba ya ta garau sai ku yi magana don a gyara, domin ya fara da wani matsala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya karɓa ayyukanmu, Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa wannan darasi namu ya zama dalilin shigar mu aljanna baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ka arzata mu da ikhlasi. Ba tare ɓata lokaci ba kuma ga malam ya riga ya garzayo, za mu mai da magana gare shi. Idan akwai wasu sanarwoyi malam ya gabatar, idan kuma babu to shikenan sai wato a ba da lambobi na aiko tambayoyi sai mu ci gaba da garzayawa. Bismillah ga malam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, a yau muna 17 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al'aqaid. Insha Allahu, kamin mu dasa a karatunmu za mu jaddada karanto lamba ga 'yan uwa masu rubuto tambaya. Sai a rubuto bisa lamba ta mubu 999 992 66 64, kenan 99 sau uku sai biyu sai shidda shidda sau uku sai huɗu ƙarshe, 99 sau uku sai kasa biyu, shidda shidda sau uku ƙarshe huɗu kenan. Ko kuma bisa lamba ta mubu 995 83 20 60, 995 83 20 60. Sannan wannan lambobin da aka karanto za ka rubuta tambayar ka ka aiko bisan su, da izinin Allah ta'ala a ƙarshen karatu za a amsa bakin gwalgwadon fahimta. Allah ya datar da mu. Insha Allah, ga waɗanda suke tare da mu cikin karatun wannan littafi a yau, insha Allah za mu tashi a kan shahi na 328 a cikin wannan littafi. Kada a manta muna cikin bayani ne bisa kan wato suna yin zikiri da wato wani jumla wanda ba cikakka ba, kamar yahu yahu wannan da aka faɗi can baya, ko lahu ko lahu lahu ko lahu illahu da makamantansu waɗanda sufaye suke yi. Qala wa amma zikirul ismil mufrad falam yushra bihal, ya ce amma ambaton suna guda ɗaya tal to ba a shari'anta shi ba a kowane hali. Wa laysa fil adillati shar'iyya ma yadullu ala istihbabihi, a cikin dalilai na shari'a babu wani abun da yake nunin cewa an so yin haka.
Ai ga wata mala, akwai wanda suke haihu wannan matsala.
Na'am.
Yan kadariya na Kano.
Na'am.
Akwai wani zikiri suke ce ma zikirin anfas.
Na'am, eh, wanda kawai shi da lumhashi.
Da lumhashi ake. Kawai sai a dora ana wani nishi, kawai ana wani nishi, wai shine zikirin.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am.
Wa amma ma yatawahhamuhu ta'ifatun min ghalit almuta'abbidina, amma abin da wasu suke zato daga cikin wasu jama'a daga cikin waɗanda suke faɗawa a kuskure na masu ibada, fi qaulihi ta'ala, a faɗin Allah ta'ala, qulillah thumma zarhum, wa yatawahhamuna anna al-murada qawla hadha al-ism. Abinda suke nihi wai wannan ayar da tace qulillah, kace Allah, thumma zarhum, sannan ka ƙyale su, wa anna al-murada qawla hadha al-ism, suna nihin kawai ka dora faɗin wannan sunan, fa khata'un wadihun, wannan kuskure ne karara. Wallau tadabbaru ma qabla hadha, da sun lura da abin da yake gabanin wannan, ta bayyana muradul aya, da abin da aya take nihi ya bayyana. Fa innahu subhanahu qal, lalle Allah subhanahu ya ce ne, wa ma qadarullaha haqqa qadarihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Basu girmama Allah ba yanda ya cancanta a girmama shi a yayin da suka ce Allah bai sabkar da komai ba akan wani mutum. Qul man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa. Sai Allah ya ce to ka ce masu Wane ne wanda ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi?
Sai aka ce
Nuran wa hudan linnas, yana matsayin haske kuma shiriya ga mutane. Taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira. Kuna sanya shi cikin takardu, kuna bayyana su, kuna ɓoye da yawa. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, kuma aka sanar da ku abin da ba ku sani ba, antum wala aba'ukum, ku da iyayenku. Sai Allah ta'ala ya ce qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun.
Allah duk shine wannan aiki shikenan.
Ka ce Allah ne. Ake nan ba ci aka qulillah.
Tambaya ce aka yi.
Ba umarni ba ne kai aka baka aka ce qulillah.
Tambaya ce aka yi, ƙarshe aka zo da jawab.
Ai ma'anan zancen qul Allahu anzalal kitab, ka ce Allah ne ya saukar da littafi alladhi ja'a bihi Musa, wanda annabi Musa ya zo da shi.
Ila akhir al-aya.
Fa hadha kalamun tamun.
Shikenan.
Wannan magana ce cikakka, wa jumlatun ismiyatun murakkabatun min mubtada'in wa khabar, kuma jumla ismiyya ce wadda aka yi ta da mubtada da khabar. Huzifa al-khabaru minha, aka shahi khabar kin daga cikin lidilalati su'ali alal jawab, saboda ita tambayai tana nuni akan amsa. Wa hadha qiyasun muttaradun fi mithli hadha fi kalam al-arab, wannan qiyasin ana aiki da shi a cikin maganganun Larabawa gaba ɗaya. Ka kaulihi, kamar faɗin Allah, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Kuma da zaka tambaye su wa ya halicci sammai da kasai, to haƙiƙa za su ce Allah ne.
To shi ma nan sai ka ce ana nuna mushrikai su dole suna ce su ma sai ta ce Allah.
Ya ta cewa Allah Allah. Qul, sai Allah ya ce ka ce a fara'aitum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurri. Ka ce ku bani labari abubuwan da kuke kira koma bayan Allah kuna bauta masu, idan Allah ya nuhace ni da wata cuta, sun shina iya yaye cututtuka, suna iya yaye wannan cutai? Aw aradani bi rahmatin, ko kuma ya nuhace ni da rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, ko suna iya riƙe rahamai? Qul hasbi Allah, to kace Allah ya ishe ni. Alaihi yatawakkalul mutawakkilun, gare shi ne masu dogaro suke dogaro.
Duka irin su ne.
Wa qawluhu, da faɗin sa, amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ko kuma wane ne ya halicci sammai da ƙasai kuma ya sabkon muku da ruwa daga sama? Fa ambatna bihi hada'ika, sai muka fitar da hadamu da wannan ruwa, za ta bahajatin, waɗanda suke ma'abutan kyawu. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba yayyuwa gare ku ku iya fitar da itatuwan wannan gonakai. A ilahun ma'allah, shin akwai wani Allah ne tare da Allah? Bal hum qaumun ya'dilun, bari dai su mutane ne waɗanda suke karkace ma daidai. Wa taqulu fil kalam man ja'a, kuma a magana kana cewa wa ya zo? Fa taqulu Zaid, sai ka ce Zaid. Wa man akramta, ko kuma a ce wane ne ka karrama? Fa taqulu, sai ka ce Zaid, Zaid ne. Wa biman mararta, a larabci ana cewa wane ne ka shuɗe da shi? Fa taqul bi Zaidin, sai ka ce bi Zaid. Fa yadhkuruna al-isma allazi huwa jawabu man, kawai sai su ambaci suna wanda shine amsa na man. Wa yahdhifuna al-muttasila bih, sai shahi abin da yake haɗe da shi, li'annahu qad dhukira fi su'ali marratan, domin an ambata shi sau ɗaya cikin tambaya. Fa yakrahuna takrirahu min ghairi fa'idati bayani, da haka suke kyamar maimaita shi ba tare da wani fa'ida ba na ƙarin bayani, lima fi zalika min at-tatwil wa at-takrir, saboda maimaitawa akwai tsawaita zance, akwai kuma maimaici. La yajuzu isti'malu alati at-tarb, la yajuzu isti'mal alati at-tarb aslan, fadlan an isti'maliha inda zikrillahi ta'ala.
Shine gaskiya.
Kayan kiɗa da waƙa bai halatta ba tun asali a musulunci, bai halatta ba a yi aiki da su.
Haramun ne.
Haramun ne. To ballantana a yi amfani da su wajen zikiri.
A ce a yi ibada da su.
Ce za Ambatan Allah kenan su ko ba wajen ibada ba, dama aiki da su haramun. Wala tasfiq wa siyah, ko kuma taɓi da kuwa, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan.
Mala, ai ayoyi ne girmus ko.
Kwarai.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul Wato masu waƙoƙi da kiɗe-kiɗe halakakku ne suke bin su.
Ghawun. Na'am.
Wato a wani wuri kuma Allah ya kira su, Allah ya kira su kuma lahawul hadith.
Na'am.
Ko aka ce li dilla an sabilillah.
Kwarai.
Wato dan su batar da mutane daga mi?
Hanyar Allah. Ibn Abbas ya ce kayan kiɗi ake ne da kiɗe-kiɗe. Shi kuma annabin rahama aka ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, duka ayoyi ne garara karara. Ba mu ilman ba mu sanar da shi waƙa ba, kuma ba ta dacewa, wa ma yanbaghi lahu. Allah yana cewa waƙa ba ta dacewa da annabi Muhammad, shi suka yan bid'a suna cewa sai an mashi. Allah na cewa ba ta dacewa da annabi Muhammad, ba ta dacewa da a'a mu sai mun yi. Kamar yadda annabin rahama na kullu bid'atin dalala, su suna cewa mu sai mun yi. Allah ka tsare mu.
Amin. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Allah ta'ala ce sallar su bata kasance komai ba a wajen ɗakin Ka'aba sai dai kawai shewa da taɓi.
To ƙarƙashin wannan ayan ne 'yan Tijjaniya a cikin littafin su Durratul Kharida suka ce kiɗi da waƙa na iya kai mutum ga kafirci, domin ƙarshen ami fa zuqul azaba bima kuntum takfuruna. Ku tai ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka yi na kafirci.
Na'am.
Shi kuma ai wato shewa ce da taɓi suke gewaye da Ka'aba, ba su ma gima, ba su ma buga ganga ba. Amma saboda sun yi ibada da shewa da taɓi aka ce za su wato sun kafirta, za su ɗanɗana azaba. To yana ta ga wanda ya sa ganguna yana kiɗa malam.
To kuma ya shiga masallaci.
Kuma ya shiga masallaci yana Allah sauƙaƙa. Na'am.
Qala al-Qurtubi rahimahullah, qala Ibn Abbas, Qurtubi Allah yi mai rama ya ce Ibn Abbas ya ce kanat Quraishun tatufu bil baiti uratan.
To kaji.
Quraishawa sun kasance suna kewayen ɗakin Ka'aba suntur. Yasbiquna suna taɓi wa yusaffiruna suna shewa. Fakana zalika ibadatan fi dhannihim, wannan sai ya kasance ibada a zatansu. Wal muka'u as-safir, abin da ke muka'u shine shewa. Wat tasdiyatu at-tasbiq, tasdiya kuma shine taɓi. Qalahu Mujahidun, Mujahid ya faɗi wannan tafsiri, wa Suddi wa Ibn Umar radiyallahu anhu, da Suddi da Ibn Umar. Qala Qatadatu, Qatada ya ce al-muka'u darbun bil aidi. Shi kuma Qatada ya ce abin da ake ni da muka'u shine wato bugu da hannuwa, kenan bugawa da hannuwa. Wa tasdiyatu siyahun, shi kuma tasdiya shine kuwa. Wa ala tafsirain, akan waɗannan fasarorin guda biyu, tafsirin Mujahid da tafsirin Qatada, fa fihi raddun alal juhal min as-sufiyya. Duka cikin su dai akwai martani akan jahilan sufaye allazina yarqusuna, waɗanda suke rawa, wa yusaffiquna suke taɓi, wa yas'aquna suke shemewa, wa zalika kulluhu munkarun yatanazzahu an mithlihi al-uqala'u. Wannan gaba ɗayan shi mummuna abu ne wanda masu hankali suna tsarkaka daga aikata shi.
Ƙara da ya ce jahilai, domin malaman ɗariƙa ma sun ce haramun ne, amma suka ce yana kai mutum ga kafirci.
Kuma malamai ba su yi cikin su, yawanci da ma jahilan.
Amma ɓannar abun sai dai sun sa ido kuma ana yi. Sun ƙi hana jahilan su daina. Amma yana nan suka ce Allahu la yu'badu bit talahi wala bi darbi alatil malahi.
Na'am.
Ai suka ce ba a bauta ma Allah da wasanni, bal ba haka ba a bauta ma Allah da bugun kayan kiɗe-kiɗe. Ina ni shine Duratul Khari ibn ya qutatul barida nan mataninta ne ya da haka. To wanga mai ya qutatu ya zo yayi sharhi, shine har ya kawo hatta fatawoyin a'immatul arba'a bisan abun.
Na'am.
Yace jahilci ne, biɗa ne, laihi ne, yana ma iya kai mutum ga kafirci. Amma kuma yau yan ɗariƙar Tijjaniya da suka rubuta wannan cikin littafin su, kuma su suka yi kowa gwangwajewa da wannan matsale.
Subhanallah.
Wata rana mun tayi ya mai malam.
Na'am.
Muna cikin kar. Wasu 'yan mata, wasu mata 'yan bariki suna zaune. Sai ko mai kar ya sanya wa shi wai zikiri ne yasa. Ana ta gwangwajewa. Ana cikin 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 cikin. Sai wata tana girgiza kai haka. Sai ƙarshe aka ce ya manzan Allah, ta ce kuwa. Sai gwara ce wai sai music, c'est musique islamique, c'est musique islamique.
Subhanallah, music islamic.
In ka ji gwangwajewa kai ka san bala'i ya kai bala'i. A ce wannan abu addini ne yake. Allah ka tsare mu.
Amin, amin. Wa yusaffiquna wa yas'aquna wa dhalika kulluhu munkarun yatanazzahu an mithlihi al-uqala'u. Yace wa tashabbahu fa'iluhu bil mushrikin, mai aikata shi yana kamanceceniya ne da mushrikai, fi ma kanu yaf'aluna inda al-bait, a cikin abin da suka kasance suna yi wajen ɗakin Allah. Fal wajibu, abin da ke wajibi inda zikirillahi ta'ala, a lokacin da ake ambaton Allah Maɗaukaki, al-khushu'u wa hudurul qalb, Shine mutum ya samu khushu'i, ya samu natsuwa, ya halarto da zuciyar shi. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Lalle kawai waɗanda ke masu imani su ne waɗanda idan aka ambaci Allah sai zukatansu su razana. Wasafa Allah ta'ala almu'minina fi hadhihi al-aya bil khawfi wal wajali 'inda dhikri. Allah Maɗaukaki ya sifanta masu imani a wannan ayai da jin tsoro da hirgita a lokacin da aka ambace shi. Wa zalika liquwwati imanihim wa mura'atihim li rabbihim. Wannan kuma yana faruwa saboda ƙarfin imaninsu da kuma kiyaye ubangijinsu da suke, wa ka'annahum bayna yadayhi, kai ka ce ga su gaba gare shi. Wa nadhiru hadhihi al-aya, wato kwatankwacin wannan aya shine wa bashiril mukhbitin allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Allah ta'ala ya ce kayi albishir ga bayin Allah waɗanda suke mai da lamarinsu ga Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah to zukatansu suna hirgita. Wa ƙala kuma ya ce wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, kuma zukatansu suna natsuwa da ambaton Allah. Fa hadha yarji'u ila kamalil ma'rifa wa thiqatil qalb. Wannan yana komawa ne zuwa ga cikar sani da kuma wato tabbatuwar zuciya. Wal wajalu al faza'u min azabillahi fala tanaquda. Dan haka abin da ake nihi da wajal shine firgita daga azabar Allah, babu cin karo. Wa qad jama'a Allahu bainal ma'nayayn. Haƙiƙa Allah tattara tsakanin waɗannan ma'anonan guda biyu fi kaulihi a cikin faɗansa, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah shine wanda ya sabkar da mahi kyawun zance, shine Alqur'ani. Kitaban littahi ne mutashabihan wanda yake kamanceceniya da juna, yake gazganta juna, masaniya wanda ake maimaita wato kissoshi da labarurrukan da ke cikin shi. Ta kasha irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, fatun waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu suna kankamewa, thumma talinu juluduhum, sannan fatunsu wato su yi laushi, wa qulubuhum da zukatansu, ila zikrillah, zuwa ga ambaton Allah.
To Allah ya ce jikin mutum na natsuwa da jin tsoron Allah da abin nan da girmama Allah ko?
Na'am.
Ila zikirillah.
Haka.
Masu yanzu su gwangwajiya suke suna tsallo suna gwatsu.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin. Ai taskunu nufusum, ya ce ma'ana aya ai zukatansu suna nutsuwa min haisul yaqinu ila Allah, ta yanda suka yi yaqini ga Allah. Wa in kanu yakhafuna Allah fa hadhihi halatul arifina billah. Wato tare da kasancewan sun kasance suna jin tsoron Allah, to wannan shine halin waɗanda suka san Allah. Alkha'ifina min satwati, waɗanda suke jin tsoron damƙar shi wa uqubatihi da uquban shi. La kama yaf'aluhu juhalul awam, ba kamar yanda jahilai ba gama gari suke yi, wal mubtadi'ati tagham, da yan bid'a waɗanda suke kenan kaskantattun bayi, min az-za'iqi waz-za'iri, abin da suke yi wato na maganganu waɗanda ba a fahimta. Kenan az-za'iq shine gumza, waz-za'ir da wa minan nuhaq alladhi yashbahu nuhaq al-hamir, da kuma gumza wadda take kama da gumzar abin nan jakki, kenan kamar yanda jakki yake yi. Fa yuqalu liman ta'ata dhalika wa za'ama anna dhalika min wajadin wa khushu'in, za a ce ma duk mutumin da yake aikata haka kuma yake rai cewa wai wannan saboda tsananin wato zuciyan shi ta kaɗu da ƙaunar Allah ko annabi, wa khushu'in da kuma khushu'i, lam tablugh an tusawi halar rasul, to har yanzu dai zuciyanka ba ta iya kaiwa irin halin manzo, wala hala ashabihi, ko halin sahabban shi, fil ma'rifati billah, a wajen sanin Allah, wal khawf minhu, da jin tsoron shi, wa ta'zim li jalalihi, da girmama girman shi. Wa ma'a zalika, tare da wannan ma fa kanat haluhum al mawa'iz wal fahm an Allah wal bukaa khawfan min Allah. Halinsu ya kasance hali ne na wa'aztuwa da kuma fahimta abin da Allah ke faɗi da kuma kuka saboda tsoron Allah, amma ba irin wannan sheshekan ba ko ihu ko. Walidhalika wasafa Allahu ahwala ahli al-ma'rifa inda sama'i dhikrihi wa tilawati kitabi. Don haka cikin Alkur'ani Allah ya siffanta halayen masu ilimi a lokacin da suka ji ana ambaton Allah ko kuma ana karanta littafin shi. Faqala, Allah maɗaukaki ya ce, wa idza sami'u ma unzila ila rasul, kuma idan suka ji abin da aka saukar wa manzo, Tara a'yunahum tafidu min ad-dam.
To kaji.
Zaka ga idan su suna kwararar da hawaye, mimma arafu min al-haqqi, saboda abin da suka sani na gaskiya.
Abin da ke daidai ga wanda ke zikirin Allah ko ya saurari Alkur'ani, tsakanin abin da musulmi suke a kai da tsakanin abin da suke kamar mahudar rana da
mahudar rana ƙwarai. Yaquluna rabbana amanna, saboda tsananin imani da natsuwa za su ce ya Ubangiji, lalle mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu tare da masu shaida.
Ana magana kuka ake idan aka tuna Allah, aka ana ganin girman Allah har a yi kuka. To su kuma gwangwajiya suke.
Suna kuwa.
Su yi gwatso, su yi wasa.
Fahada wasfu halihim, wannan shine sifar halin mutanen kirki, wa hikayatu maqalihim, da kuma hikayan maganar da suke faɗi. Wa man lam yakun kadhalika, duk wanda ba haka yake ba lokacin zikiri, falaisa ala hadihim, to wannan ba akan shiryarwansu yake ba, wala ala tariqatihim, ba akan hanyar wa'annan bayan Allah yake ba. Faman kana mustannan falyastan, don haka duk wanda zai bi sunna to ya bi sunnar annabi. Wa man ta'ata ahwal al majanin wal junun fa huwa min akhassihim halan wal junun khawf. Wanda kuma ya zaɓi ya ɗora bin halaye irin na mahaukata da halaye irin na hauka, to shi zai zama yana daga cikin mahi ƙasƙancin halayensu. Wal jununu khawfun, wato hauka tsoro ne.
Sai kaga zakiru ya haukace. Allah na cewa ala bi zikrillahi
tatma'innul qulub. Shi kuma ga wani yana zama mahaukaci wai saboda zikiri.
Ana cewa ko saurara, da zikirin Allah zakata ke natsuwa. To shi kuma wani ya haukace. To da kaga haka san ba zikiri ne irin na Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba, inda irin shi
suna ma akwai ma waɗanda malam suke buga hujja suna ƙara ma wai jahilai rudu, suna cewa ai dama annabi ya ce ku yi ta zikiri har a ce ku mahaukata ne. Shi kuma wannan hadisi ne da ibi, maudu'in ma hadisi ne na ƙarya. Wai kai ta ambatan Allah har a ce mahaukaci ne. To Allah kiyaye. Kaga ko ka diba abin da ko da hadisin ya inganta, wannan ai ya saba wa Qur'ani. Qur'ani yana cewa da zikirin Allah ne zukata ke natsuwa. Natsuwa ake ana zikiri. Sai kuma wani ce kai haka haukace, ko har wani ya ganka kayi kama da mahaukaci wajen zikiri. Sannan kuma kai ka dora cewa wai haka nan kin shine ma zikirin ƙwarai.
Ne.
Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Allah yi mai rahama ya ce wa min a'zami ma yuqawwil ahwal ash-shaytaniyya sama'ul ghina'i wal malahi. Ibn Taymiyyah ya ce daga cikin mafi girma abin da yake ƙarfafa halaye na shedan akwai sauraron waƙa da wato abubuwan shagaltarwa. Duk lokacin da mutum yake sauraron waƙa, to wannan abin yana ƙara ƙarhin shedanun da suke tare da shi. Da haka in ka ga mutum firgita ya waɗu ko ya yi wani abu, kai ce maka wai san annabi ne ya kai mashi, wataƙila shedanin shi ne.
Shedan ne, ba jazuwa ba ce shedan.
Na'am. Wa huwa sama'ul mushrikin, kuma wato waƙe-waƙe da ababen shagaltarwa ce shine abin da mushrikai suke sauraro. Qala Allah ta'ala wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Qala Ibn Abbas wa Ibn Umar radiyallahu anhuma wa ghayruhuma min as-salaf. Ibn Abbas da Ibn Umar da wannan su daga cikin magabata suka ce at-tasdiyatu at-tasfiqu bil yad, tabi da hannu, wal muka'u mithlu as-safir, shi kuma muka'u kwatankwacin shewa ne. Fakana al-mushrikuna yattakhiduna hadha ibada, sai mushrikai suka kasance suna riƙon wannan matsayin ibada. Wa amma an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu fa ibadatuhum ma amara Allah bihi min as-salati wal qira'ati wadh-dhikri wa nahwi dhalika. Amma annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da sahabban shi, to su ibadan su shine abin da Allah ya umarni da shi na wato yin sallah da karatun alkur'ani da zikiri da abin da yake kama da wannan. Walijtima'atu shar'iyya, da wato tattaruwa na shari'a. Wallam yajtami annabi sallallahu ashabuhu ala istima'i ghina'in qat. Manzo Allah da shi da sahabban shi ba su taba taruwa ba akan sauraron wata waƙa tun da ake, la bi kaffin wala bi duffin wala tawajud. Ba su taɓa sauraron waƙa ba, ko wadda ake taɓawa da hannu ana bugawa ana rairayawa, ko kuma wadda za a ɗora buga ganga, ko kuma wato wanda za a ɗora nuna halaye irin na sufiya na wujudan. Wala saqatat burdatu, Ba taɓa ganin wato bargon manzo Allah sallallahu ba ya faɗi, bal kullu zalika kadhibun. Dukkanin wannan masu cewa wai yayi wane ne har bargon shi ya faɗi, duk ƙarya ne, bittifaqi ahli ilmi bi hadisi, da ittifaqin waɗanda suke masana hadisan manzo Allah sallallahu. Wa qala aidan, kuma ya ce wa amma sama'ul al-muhdath, sama'ul kaffi wad duffi wal qasb, amma wannan sauraron kaɗe-kaɗe wanda aka ƙirƙira sabo, shine sauraron taɓi da hannuwa ko kuma buga ganga ko kuma buga wasu kara. Falam yakun as-sahaba wa tabi'una lahum bi ihsanin wa sa'irul akabir min a'immati ad-din yaj'aluna hadha tariqan ila Allah tabaraka wa ta'ala. Manya-manyan sahabbai da tabi'ai waɗanda suka bi su da kyautatawa da sauran manya-manyan jagorori na addini ba su taɓa sanya wannan ba ɗaya daga cikin hanyoyi wanda za a bauta ma Allah. Wala ya'uddunahu min al-qurbi wat ta'at, kuma ba su kilga wannan daga cikin abubuwan da ake neman kusanci da su ga Allah ko ake yi mai da'a da su.
Da dai Kiristoci aka sani ke addini da kiɗe-kiɗe da wake-wake. Sai ga shi mutanen mu har sun zo sun ma wuce Kiristocin. Kiristoci wake mu gori fa. Suna ta an wuce su tunda su sai coci suke yi. Mu kuma ko ina haka titi muke muna gwangwajewa.
Bal ya'uddunahu min al-bid'i al-mazmuma. Su magabata suna lissafa wannan cikin bid'o'i ababen zargi. Amma yanzu wani mutum in ya tashi bautar Allah ne kawai sai ya ɗauko ganga. Wato wannan ko a baya baya shekaru kaɗan nan baya nan yankin ma ba a san wannan ba. Duka sabon abu ne fifil wanda bai jima ba da bayyana cikin ma al'umman.
Shi yasa cikin littafin na 'yan ɗariƙa an zargi an ce haramun dan ba su sai gashi kuma daga baya an zo ana.
An zargi An zo ana yi. Hatta qala Shafi'i rahimahullah, har Shafi'i Allah yi mai rama ya ce khallaftu bi Baghdad shay'an ahdathathu zanadiqatu yusammunahu at-taghbir. Yace a Baghdad na baro wani abu wanda zindiƙai suka karkara, wai suna kira shi da suna taghbir. Yasudduna bihi an-nas an al-Qur'ani, ya ce suna kange mutane da shi game da sauraron Qur'ani.
Da ma hankalin mutane ya koma ga wannan da an yi watsi da Al-Qur'ani.
Shikenan ba su Qur'ani ba da wani gata. Ya zama yanzu gaba ɗaya shine za a ɗora saduwa, ana kuwa, ana murna, ana farin ciki. Wa awliya'ullahi al'arifuna ya'rifuna zalika. Waliyan Allah masana su sun san wannan. Wa ya'lamuna anna lish-shaytani fihi nasiban wafiran, kuma sun san cewa shedan yana da kaso mai tarin yawa cikin wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye. Walihadha taba minhu, saboda haka wato walihadha taba minhu khiyaru man hadarahu minhu, saboda haka zababbin waɗanda suka halarto shi daga cikinsu suka tuba daga wannan ababe. Zikirur Rasul sallallahu alaihi wa sallam, ambatan manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa min abiri sunnal mutahhara yasfau alayka ma yashfi ruhaka. To nan wurin kenan abin da ake nihi da wannan ambaton na manzo sallallahu alaihi wasallam, ma'ana zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda manzon Allah yake zikiri. Kenan tunda an faɗa ma cewa wancan kalan zikirin na kiɗi da rawa da shewa da taɓi da ihu da gwatso da tsalle, dukkanin shi wannan zikiri ne na bid'a, baya da tushe a addinin musulunci. Ba bal musulunci ya haramta kiɗi da waƙe-waƙe koma ba wai da sunan ibada ba, haramun ne. To ballantana mutum ya kwaso wannan kayan na haram ya zo da su wai bautar Allah zai. To kenan akwai buƙatar yanzu mu san to shi manzo Allah sallallahu wai yaya ne zikiri.
Yawa, Shine shugaban zakirai.
Duka ayoyin zikiri. Shine shugaban masu zikiri na duniya gaba ɗaya. Da haka kenan dole ne ya zama manzo Allah ya karantar da al'umman shi zikiri. Domin ayoyin kaf wanda suka ce ayi zikiri shi aka saukarwa.
Ya ma hi kowa zikiri a duniya.
Sannan shi ya kwaɗaitar, ya hi kowa zikiri.
Aisha ta ce yazkurullah ala kulli ahyani.
Manzo Allah sallallahu in ya shiga ban ɗaki ne kadai yake kamewa game da zikiri.
Rayuwa
Kuma ka dubi gwaninta ta Allah, da ya fito sai ya istighfari, domin shi matsayin shi ya yi a ce ya kame game da zikiri. Amma in ya shiga ban ɗaki wuri ne wanda ba ambaton Allah, yana hutawa sai ce astaghfirullah. Shi yasa wasu ma suka fassara cewa yana neman gafara Allah ne akan wannan lokacin da ya ɗauka cikin ban ɗaki ya bar zikiri. Shi ne ke in ya fito sai ce gufranaka, gafara ka nake nema ya Allah, sai nemi gafara.
Amma bari mu gani gwangwajewa ce aka samo daga wajen shi koko dai zikirin shi ya sha bamban da waɗannan masu gwangwajewa.
Na'am. Wa min abiri sunna al-mutahhara, ya ce daga cikin turare Na sunna mai tsarki, yastau alaika ma yashfi ruhaka, abinda zai warkar maka da ranka zai bayyana gare ka. Faqarin, dan haka kayi muqarana, ikon fare bainahu wa baina zalikal yahmum sufi, a tsakanin wannan da tsakanin wato wancan bala'in na sufaye. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila ar-rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim.
Allahu akbar.
Yace akwai wasu kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗi ne ga harshe, masu nauyin gaske ne akan sikeli. Mai rahama yana ƙaunar waɗannan kalmomin. Wane kalmomi ne waɗannan? Su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Wallahi tallahi, in mutum ya shiga ɗakin shi ya kunna AC, ya yi kwance bisa gado, ya karanta wannan kalmomin sau ɗaya, ya fi wanda ya zagaye Maraɗi yana kiɗi da ganga yana zagaye, ya dawo shi tun ƙarfe 8 da ya wata sai magariba ya dawo. Aka ce mi kawai? Ya ce zagaye na yo na san annabi. Wallahi tallahi, kai da ka shiga AC kai kwance bisa gado ka ce subhanallahi wa bihamdihi.
Sallolin farilla bai yi ba.
Cikin girmama Allah da mutunta shi da natsuwa da sanin girman Allah, wallahi kahi wanda ya ɗauki ganga ya je zagayen gari ya yini yana yi. Wallahi kahi shi, domin kai ibada kai kuma ka bi salon da ake so, kuma ko da cikin AC ka shiga kai kwance, dan Allah bai buƙata wai sai ka wahalar da kanka in zaka bauta mashi. Yanzu wanda ya sallah cikin masallaci mai AC, kai da kai sallah ga rana, shi matuƙar sallan shi yayi ta irin yanda annabi ya karantar, ita ce karɓaɓɓa. Kai kuma da kake ganin ka shiga cikin rana kana jin zahir rana tana da kanka, ranar banza ka sha. Don haka Allah ba yana neman ka sha wuya ba, kuma ba yana neman ka tara tarin aiki ba. Duk cikin Qur'ani babu inda Allah ya ce yana neman a yi aiki da yawa. In ka ji aiki da yawa, to wataƙila zargi ne. Amma kullum Allah ahsanu amala yake so. Sau uku ai ahsanu amala ya maimaitu. A cikin suratul Mulk ya ce khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. A suratul Kahfi Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. A cikin suratul Hud Allah ta'ala ya ce wa kana arshuhu 'alal ma'i liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala. To a taƙaice kaji a aya uku Allah ya maimaita cewa yana jarraba bayan shi ne ya ga wane ne cikin su zai fi kyautata aiki. To in ka isa ka kawo ayyukum akasaru amala ko ayyuhum akasaru amala. Babu inda aka ce an halicci mutane dan a ga wane ne yawan aiki. Da haka sai ka samu mutum wai yayi ne yana bid'a, ko kuma irin wai abin da wasu yan bid'a suke goranta, mu hakun gada mu masallatin annabi, mu kun gada mu zikiri, mu da kullum sai mun yi kaza sau kaza. To waye sa ku? Shi wannan da kake yi a tsari ne na bid'a, wani ya tsara ma. Wanda ya bi sunnar annabi yayi sau guda ko cikin minti ɗaya ne ya wanda kai na sati duk tulin shi kuma duk tarin yawan shi.
Ga misali.
Na'am.
Mutum Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa sallam.
Na'am.
Ai kaga mutum yayi da yawa ko?
Yayi da yawa ƙwarai.
Nan sai 100.
Ƙwarai.
To amma a gaskiya wajen malaman sunna, wanda ya Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Na'am.
Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wanda ya guda ɗaya ya yi kai da kai wancan sau 100.
Na'am.
Saboda wancan naka akwai kama ci karo da hadisin da ya ce hadisin naka ma mai yankakke bai cika ba saboda baka gama da alihi ba. Domin an ce ko kana so kai gajeren salati ga ma'aiki, lalle ne ka karo da to cikin wancan akwai wannan. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa sallam.
Ba wa alihi.
Kaga hadisi ya ci karo da hadisi. To sannan kun ba ka da ma garantin salati ne kai. Domin akwai maganganu masu nuna salatin ma'aiki wa abu ne wanda sai an samo daga ma'aikin. Ba ka da izinin kirkiro ma ma'aiki wani salati. Haka ire-iren su Imamu Subuki haka suka gai, ba maliki ne. Ya ce duk wanda ya bayi salatin da aka rawaito daga bakin ma'aiki ba, bai yi salati ba. Kenan kaga salatin ma nashi yana cikin sabanin ma malamai. Shin wai kawai salati To amma in kai guda ɗaya wanga mai tsawon, wani yawancan guda 100 ka yi shi garanti.
ya ma yi ko bai ba. Na'am. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi dubri kulli salatin hina yusallim. Ko manzo Allah sallallahu ya kasance bayan kowace sallah Ta farilla, idan ya sallame yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahul fadlu wa lahu ath-thana'ul hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. To kaga shi ma wannan zikiri ne mai kyau, manzo Allah sallallahu alaihi
wasallam yake.
Wa qala, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sayyidul istighfar an taqula, wato shugaban istighfarori gaba ɗaya, jagoran istighfari wanda shi yafi kowane istighfari da mutum za yayi, shine kace Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. To kaji a taƙaice kenan, za mu dakata a nan saboda lokaci. Karatu na gaba insha Allah ta'ala za mu zo mu dasa wajen ambato zikirori irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi kuma ya karantar da al'umman shi a ɗorayi, don wanda yake son yin zikiri ya riƙe na zikiri na gaskiya. Kuma wannan ba wai yawo ake ana yi ba, ko kuma taro ake ana yi, a kana cikin natsuwa kai kaɗai a keɓance ya ma sai ka ɗora yi.
ake yi ba da Ka kai mai zikiri.
Na'am.
A dan Allah ake, dan Allah ya biya.
Na'am.
Da kayan riya ka ma ɓata. Da zuba batun ka samu lada ba, sai ma zunubi za ka samu.
Na'am.
Kana yin zikirin ne dan Allah ya biya ka, koko kana yi dan a gani a ce kai mai zikiri ne?
Na'am, wannan mai tambaya kenan. Za mu karanto tambayoyi da cikin tambayoyin da 'yan uwa suka aiko.
Na'am.
Mai tambayar mu na farko malam yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yace malam barka da warhaka, dan Allah malam. Yace dan Allah malam ina tambaya wankan janaba mai game da arwalla, a tashi lafiya.
To wankan janaba dama game da alwala ake yin shi. Amma wasu malamai sun ce wato wankan janaba idan ma baka gama da alwalar ba ka yi shi, da za ka shiga wani tabki duk ka wanke ko ina ko ina ruwa ya kai. Suka ce yayi, sai dai baka samu ladar sunna ba. Sunna shine abu na farko dai wato ka yi tsarki, ka wawwanke duka wato kuhon mani da ya taba jikinka duk ko ina ka wanke. Sai ka sake wanke tafukan hannuwanka sau uku. Sai ka kurkure wato bakinka, ka wanke, shaƙa ruwa, ka yi alwala tsaf kamar yadda ake alwala, haka hadisi ya faɗa. Bayan ka yi alwala, in kana so kana iya barin ƙahuwanka sai ƙarshen wanka ka wanke. Daga nan kawai sai ka zuba ruwa ga kanka ka wanko daga sama. Ka wanke, zuba ruwa ga kai, ka cuɗa, ka cuɗa, ruwa ya kai matsirar gashin kai ko ina. Sannan ka zubo ruwa ya taho har bisa wuyanka, kana yi tare da wanke wuyanka da ƙarƙashin haɓaka, ka wanke duk wani kware da wani lungu da ke cikin huskarka da kanka duka, ka tabbata ruwa ya kai. Tare da waya ake wanke gashin kai. Haka ne akwai geme, ka sa ka tabbata ruwa ya kai ga matsalar gashin gemen ka ko ina ya shiga. To daga nan sai ka raba jikinka gida biyu, ka abin nan kishi biyu, sai ka wanke tsagen dama yaƙin nan har ƙasa har zuwa ƙahuwa, yaƙin ka wanke tsagen ɓangaren hagu har ƙasa a wajen ƙahuwa, yaƙin sai ka sake zuba ruwa gaba da baya, ka ƙara wankewa, ka tabbata ruwa ya kai ko ina. To idan ka yi haka, ka yi wanka tare da alwala. Amma idan kana cikin wankan ka manta ka taɓa al'aurarka da tahin hannunka, to alwalarka ta kare, wato a nan ne sai ka sake alwala. Amma matuƙar baka taɓa al'aurarka ba da tahin hannunka daga ciki ba, to alwalarka bata kare ba. Da ka gama wanka ba sai ka sake wata alwala ba, wannan alwalar da kai farkon wanka ta isa, sai ka kawai ka ware ka tafi masallaci. Kwanan nan ba daɗiya ba mun yi wannan karatun a Radio Amfani, waɗanda ba su sani ba ko sun manta, muna nan muna karatun sallah Radio Amfani kowace Alhamis da dare ƙarfe 9 na dare zuwa 9:30, sai su tarba a can su ƙara samun bayani. Idan kun mutum yana son cikakken bayanin, sai je Radio Amfani, sai a turo mashi wato karatuttuka na kwanan nan, zai samu wato sifar wanka na janaba har da ma na wankan gawa, duka na yi shi Radio Amfani. Na.
Na'am, wannan yake cewa na ji wasu ladannai na cewa wajen zama na cewa Allahu akabaru, ma'anar kalmar ya take?
Wato waɗannan wani bi malamai ne suna ƙoƙari ne don a karantar da mutane addini. Waɗanda ke ce Allahu akbaru suna nihin ne a rubuce, wato ra'un tana da rufa'a, ma'ana wato tana da dhamma bisanta, wato Allahu akbaru haka yake rubuce. To amma ba haka ake gayi ba wajen gayi. Idan ka gayi haka kayi kuskure, sukuni ake yi ma ra'un kin, ba gayi ake ba akabaru. Sannan ba a cewa aka, sai dai ak, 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 ɗaure kablasa ake yi, ba a cewa aka, ba a cewa aku, ba a cewa aki, ba a cewa kuma akabaru, sai dai akbar, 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 akbar. Karka ce aku, idan ka ce aku, akubar, an samu matsala. Kubaru sunan wata ganga ce babba, ana magana Allah ne mahi girma, kai kuma kana Allah babbar ganga, kaga an samu matsala. Da haka ita kabbaran nan sai an koye ta wajen malamai, ba a tsintar ta ga titi. Da haka nan akbar, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Karka ce Allahu akbaru, ko kusa wannan kuskure ne. Na'am.
A wannan yake cewa assalamu alaikum malam, ina Malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa a jima ana yi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan Allah ku taya ni da addu'a, Allah ya buɗe mani ƙwaƙwalwa ta na zan kirke karatu.
Allah baka, Allah ka buɗe mashi kwakwalwar shi ya riƙa karatu ya riƙa ganewa. Abu na farko dai ka ci gaba da rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Aya ce ta Alqur'ani ba kokwanto, aka umarci annabin rahama ya riƙa karanta ta, Allah ya zai ƙara mai ilimi. To mu ma sai mu riƙe mu yi ta yawaita karantawa, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, ka yawaita yi. Abu na biyu kuma ka nemi shawarar malamai, za su karantar da kai hikimomi da ake yi karatu riƙa tsayawa wato ga mutum. Yana a gurguje yana cikin wato abin da ke sa karatu ya tsaya. Idan kana karatu ka maido hankalinka, kada hankalinka yana wani waje karatun wani waje, sai wato idonka ya dawo ga karatun, kunnenka ya dawo ga karatun, tunanin zuciyarka ya dawo ga karatun. Abu na gaba kuma an so yawaita maimaitawa, idan an karantar da kai ka yawaita maimaitawa, ka yawaita maimaitawa. Abu na gaba an so furtawa, ka riƙa jiyar da kanka muryarka na bayyana ba da kus ba. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ke taimaka ma mutum karatu ya tsaya. Allah taimake mu, Allah baka ikon karatu ya tsaya wato a zuciyarka. Na'am.
Amin. Wannan mai tambaya na gaba ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Menene hukuncin ji na sha wanda akwai 15% na giya cikinsa, amma idan mutum ya sha baya maye?
La haula wala quwwata illa billah. Sai kaga wannan wani tonin silili ne ga wannan ji na sha. Da haka matuƙar dai aka san wato abin sha yana da garwaye da giya, to musulmi ya nisance shi ko da ko ba ya samaye. Yanzu dai in na san wanga abin in na sha akwai garwaye da giya ciki, to na haƙura da shi shi kenan. Da haka wannan shi ɗin yana da kyau ma sati na gaba ka gaya mana sunan shi. Da haka musulmi sai su nisance shi. Da haka babu alkhairi a cikin abin shan da ke da garwaye da giya. Amma wato abin nan, amma bai zama giya haƙiƙa sai in ya sa maye, sai in ya sa su ya ɓadda hankali, ya sa tangaɗi. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barkan ku da ƙoƙari.
Kai ma barkanka da ƙoƙari.
Ya ce ma'anar Allahu.
Allahu yake ne ma'anar shi? Shine Allah da kake cewa da Hausa. Amma in fasara kake so shine abin bauta, daga ilahu ne. Wato abin nan, wato abin nan ne daga ma'bud ne, Allah abin bauta shine Allahu, Allah abin bauta. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, Allah saka ma malam, Allah sa makaratu albarka.
Asali daga ma'aluhu. Ilahu ma'aluhu.
Na'am.
Allah daga abin bauta ne aka samu sunan Allahu. To da haka nan suna ne na Allah da muke hidi da Hausa, kasan duk Larabci ya koma Hausa. Har ma yanzu ne bai san ma asalin Allahu Larabci ba ne. To da haka ma'anar shi daga ma'aluhu ne, daga ilahu ne, Allah abin bauta. Na'am.
Wannan yake cewa tambaya bambancin raddi da suka, kuma ya ce yana bara addu'a ƙarshe.
Allah saka mu alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mana alkhairi.
Amin.
Wato raddi suka, wato akan yi karatu wani hiji kamar an mai raddi, shi kun ba raddi aka mai ba, kawai karatun ne daidai da wato dama ya yi wani abu sai ga kamar an mai raddi. Kuma akan yi karatu wanda raddin ne, abin da ke raddi shine wani ya faɗi wata magana a cikin musulunci wadda ba daidai take ba, sai wani ya zo ya mai da wannan magana ya nuna kuskure ce ga abin da ke daidai, shi ake ce mami raddi. Wato shi kuma suka da kake gai, ita kuma suka wa'azi dama haɗe yake da suka, ba a wa'azi babu suka. Da haka nan wanda da yake ganin an soke shi to bai dai fahimci addini ba har yanzu. Abu na farko dai shi ma ba a hana shi ba duk inda ya ga kurakure ya ta yi bayyana. Malam ko?
Kwarai.
Ba hana shi ba ya ta yi suka, shi ma ya yi wa'azi duk inda ya ga wasu kurakurai na masu wa'azi ya ta yi bayyana. Mu ba inda muka hana mutum ya soke mu, ya soke wa'azinmu, duk inda kaga akwai kurakurai ka sai ka soke mu. Abu na biyu, wato kuma wasu na ganin ya kamata a yi ta wa'azi amma wa'azi kar ya soki kowa. Wannan kuskure ne. Ba a wa'azi ba ya suka, duk wa'azin da ba ya suka ba ya da amfani. Sannan kuma a taƙaice addini shi ya zo da suka, Alƙur'ani shi ya zo da soke duk abin da ba ya da kyau, da yabon abin da ke da kyau, da haka har da kawo mana tarihin kafirawa don mu ji abin da suka aikata mungu kar mai koyi da su, da kuma kawo mana tarihin annabawa don mu ji ayyukansu na ƙwarai sai mai koyi da su. To sai ka ce da Allah ya soki kafirawa an yi laifi cikin Alƙur'ani? Haka nan kuma Alƙur'ani duk abin da ya ce ma haram to ya soki wannan abin. Duk abin da Allah ce haramun ne to sokakke ne, an soke shi, an nuna ba ya da kyau, ba na ƙwarai ba ne ba, mu bar shi. To sai ka ce Alƙur'ani da ya ce da ya soki giya, ya soki zina, ya soki sata, ya soki ƙarya, ya soki gulma, duk ba daidai ba ne Alƙur'ani ya yi, sai a daina gayi tun da suka ne. Da haka nan idan aka ce a daina suka, to duka duk abin da ke lanhi kar a gai, domin ko da ka ce sata haramun ce akwai ɓarawo yana yi.
Ka soki ɓarawo.
Ka soki ɓarawo ko? Da ka ce wato bori haramun ne akwai 'yar bori tana yi. Da ka ce bokanci haramun ne akwai boka. Amma inda al'amarin yake da shi ne. Wato lanhuhukan malamai ne abba a so a gai.
Na'am.
Din kaji ana gayin a daina suka, to wa'azi ya bi kan wasu malamai. Shine kawai, amma in ba haka ba, to amma dan mi ba a ce, dan mi ko ka ce sata haramun ce, ka taba shi? Ba wanda ke zargin masu wa'azi dan mi suka ce sata haramun ce.
Su ne ake cewa wa'azinsu ba suka.
Yawa, su ne.
Saboda suna cewa sata haramun ce, zina haramun ce.
Alhali kuma suka ce suka yi.
Ai malam ba a wa'azi yanda kuka ce. Duk wanda ya ce ya iya wa'azi bai suka to ya bayyana.
Ƙarya yake. Ƙarya yake. Ko ya ce ba suka, ƙarya yake, yana suka. Tsama kare. Za ka ga wani ya ce malamai masu suka kaza su daina suka. Wannan kalmar da ita kuma mece ce? Gayin cewa wasu malamai na suka, ne.
shi ma suka
Waɗannan malamai da kace sun yi suka, kalmar da ka zarge su da suka, shi ma suka su ne.
Su ma suka.
Da haka wannan kuskure a taƙaice, kai musulunci ba ma yiwuwa babu suka sam, domin kalmar shahada cikin ta akwai suka.
Ƙwarai ka.
Ai da ita ake shiga musulunci ko?
Tabbas.
Duk wanda bai riƙe, bai kalmar shahada ko ya da ita ba, yana cikin musulmi, to ita kalmar shahada suka ce take. La ilaha illallah. Ba abun bauta da gaskiya sai dai Allah. To duk wanda ke bautar abin da ba Allah ba, kalmar shahada ta soke.
Ta nuna ƙarya ne.
Ta ce ƙarya ne, abin da suke kafirci ne, ɓata ne, hallaka ne, wanda ke irin wannan bautar tasu ɗan wuta ne. Ko? To idan ka ce kai ba a suka, to sai ka aje mana kalmar shahada mu, domin cikin ta akwai suka. Malam ko?
Ƙwarai.
Eh, mu gani in ka kwana musulmi, da haka musulunci ba yiwuwa ba suka. Wa mace jijan, wa man yakfur bi taguti wa yu'min billah. Dole ma sai ka kafirta da dagutu.
Ƙwarai.
Sai ka yarda duk bori kafirci ne, bata ne, hallaka ne, ka iman da bautar Allah shi kadai, in ji Allah kadai kake musulmi. Sannan kuma idan ka haramta halaka ka zama kafiri. Ko?
Ƙwarai.
Wanda ba so a yi suka to sai da in haramta Allah zai. Malam ko?
Ƙwarai.
Don haram ya ce ba haram ba ne, tunda ba so a yi suka. Kana kuma haramta halal ka zama kafiri.
Kana halatta haram ka zama arni. Allah kare mu. Na'am. Dole ka yarda haramun haramun ne, halaka halaka ne, abu mugu mugu ne, abu na kware na kware ne. Cikin musulunci kadai kake musulmi. Yanzu misali ya ce babu suka, to yanzu kenan dole da tauhidi da kafirci su da shirka su zama ɗaya, da bid'a da sunna su zama ɗaya, da kafiri da musulmi duk su zama ɗaya, tunda babu suka. Haka ne fa malam? In dai ba suka to dole sai duk kace su ma daidai suke. Kana gama cewa haka ka kafirta.
Tabbas.
Dole a musulunci akwai suka. Kawai wato a gayi gaskiya yan kai gare ta, duk inda wa'azi ya bi abe da shi haka nan. Wanda yake kin ɓoye ma musulmi gaskiya ya ci amana su, ya ci amana Allah, kuma ranar kiyama tsinanne ne shi, kamar da Alkur'ani mai girma faɗi ya faɗi ko?
Na'am.
Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika ma za yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun.
Na'am.
Duk wanda ke ɓoye mutane gaskiya, Allah ce Allah ya tsine mai albarka. Wato duk wani mai tsiniya sai ya tsine mai albarka, tsinanne ne. Har mai cewa ma a daina suka, ranar kiyama sai ya tsine ma malami mai ɓoye gaskiya, har shi din. Ya ce wani ashe mani kuna ce a daina suka, ashe manafukai ne ku, kun ɓoye mamu gaskiya.
Na'am.
Da haka kar ka ma yi fatan masu wa'azi su daina suka.
Ƙwarai.
Eh, da haka kawai a gayi gaskiya, duk abin da ba kyau a gayi, wanda aka gayi aka gaya mashi an taimake shi. Tun yana nan duniya a gaya mai abubuwa, kamar yanzu kiɗe-kiɗen nan da muka ce ba kyau, masu yi mun taimake su.
Ƙwarai.
Mu makaunatan su ne. Na'am.
Na'am, sai sako daga Abdulhadi mai aski yake cewa malam me yasa ba a wazifa?
Shehi Abdulhadi, wazifa da ma kayan ɗariƙu ne, mu kuma yan izala ne, ahalin sunna ne, ba ma bid'a.
Na'am.
Ita kuma wazifa bid'a ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai yi wazifa ba, sahabbai ba su yi ba, kai hasali ma sahabbai sun yi faɗa da ma wasu musulmi, wasu tabi'ai, Ibn Mas'udin ko?
Na'am.
Aka ce mai zaburo Ibn Mas'ud ga wata sabuwar bid'a, ga wasu nan sun taru masallaci suna sabbihullaha kaza, kabbirullaha kaza, haka hadisi yanzu.
Kwarai.
Ga wasu magwannai nan sun taru masallaci suna cewa ku ce Allahu akbar sau kaza.
Wanda ya shi gida gaya mai malam a cikin wata riwaya ce mai yayi na ga wani munkari cikin masallaci. Mutane suna hailala fa ne suna kabbara. Amma shi da aka ji cewa ya ga wani munkari.
Kyama a masallaci, zaburo Ibn Mas'ud. Ya zo ce kuna nihin ne kun yi sabon annabi ilimi? Ya ce kun zo da bid'a abin kyama. To da haka shi yasa ya ba ma wazifa da ma annabar rahama bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, sun ma ga wasu da suka su dan kamanta wani abu mai kamar wazifa sun tsawace su.
Kwarai.
Da haka a bar zikirin Allah a buɗe kamar yadda yake. Malam ko?
Kwarai.
Wato duk sa'ad da ka samu dama ka yi salati ga ma'aikin Allah ba a iyakance ba. Duk sa'ad da ka samu dama ka yi la ilaha illallah ba a iyakance ba. Duk sa'ad da ka samu dama ka yi salati ga manzon Allah ba a iyakance maka ba. Kamar yadda hadisi bai da alqur'ani ba su iyakance ba ciya ɗari ɗari za kai lokaci kaza za kai, a bar shi haka buɗe mai ta zikirin Allah kamar yadda sunna ta zo da shi, kamar yadda alqur'ani ya zo da shi. Amma wani mutum ya tsara mamu ya ce ɗariƙa ta ce mu zo mu zanna lokaci kaza muna karanta kaza sau kaza, to mu ba ma yi, bid'a ne. Shehe mai aski. Da haka aiki ne na waɗanda suke bin wata hanyoyin sufaye, mu kuma wato sunna muke bi, ba ma yin sabon addini sai tsohon addini na asali. Wannan sabon addini ne. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, menene hukuncin jan tabzi?
Hukuncin jan tasbih, asalin shi dai abin da ake gai lokacin jan tasbih daidai yake. Kamar misali mutum ya subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Sai dai yin amfani da yatsu yahi da kanun yatsu kana kilgawa.
Na'am.
To da haka wato haka annabar rahama yayi, haka sahabbai suka yi, haka wato aka samo a musulunci na farko.
Na'am.
Da haka sa tasbaha waga da ake ana kilgawa, wato alqur'ani bai ce a sanya ta ba, a hadisi bai ce a sanya ta ba, wato abin nan ne daga baya ne aka kirkiro ta. Wasu na cewa ma ga Indu aka gano ta. Wasu suna kwaikwayon ta ne daga masu bautar gunki na Indu, wai daga can aka samu. Da haka a taƙaice dai ba ku taba jin mun ce ba duk wanda ke jan tasbih dan bid'a ne. Amma asali dai ba sunna bace ita tasbih din. Sai dai kawai Idan mutum na ɗan jan tasbih bai isa ba a bid'antar da shi a ce to shi kin daga yanzu ya zama ɗan biɗa. Amma asali mutum zai iya aikata biɗa bai zama ɗan biɗa ba. Wato idan wani yana aikata wata ƴar ƙaramar biɗa kamar ta tasbih misali, to kaga biɗa ce ke aikata amma bai kai matsayin a ce mai ɗan biɗa ba haka nan kawai. Shi yasa ba ku taɓa jin muna ta cewa ɗan biɗa. Amma wani zai ce ku ƴan izala ku ne kawai ke zargin tasbih. A'a, har da ƴan ɗariƙa. Jahilan 'yan ɗariƙa ne suke rataye tasbi ga waya. Malam ko? Suke kullum suna kwalliya da tasbi, suna ta takama da tasbi kamar wani abin kirki. Ba su sani ba malamansu sun ce haramun ne. Yana nan cikin Duratul Kharida, kai ka gane shi ko? Suka ce wato Faruku ko?
Haka na kalfaru.
Da wace da haka nan ne Umar bin Khattab ya shaƙi wani da ya rato tasbi. Ko? Ya ce kana so ka gwada ma Allah ne kai ga kamai addini, ya shaƙe shi. An ga wani tabi ya sha ya rato tasbi ga waya, Umar ya shaƙe shi. Da haka wato su kansu sufaye sun yi dogon bayani kuma ƙasa. Suka ce gaskiya ba sunna bane, amma su sufaye su aka sani suna amfani da shi, amma ba sunna bane. Ga ma Umar ya shaƙe wani dalili. Da haka idan a ganka kana rata wata tasbi, ɗariƙar Tijjaniya ba ta sa ka ba, dan kana jahili ne, baka yi karatu ba kake ratayawa. Na'am.
A ƙarshen bayanin su ƙarshe suka ce ɓoye shi ma ya yi, ka sa shi cikin aljihu ko cikin
Eh, suka ce ko ka sa cikin jikka ko cikin aljihu, in ta kama dole ka ɓoye shi.
ɓoye shi ya
Yana nan cikin Duratul ba kamar malai mun ɗora karanta shi tare.
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Allah ya arzuta, Allah azurta ku da arziki na duniya da na lahira.
Amin, tare da ku kuma.
Malam, masallaci ne nake zuwa na Juma'a, bayan sallah sai a yi ta ɗaga hannu ana addu'a. Ana addu'a, in baka yi ba baka da laifi?
A ba kan lai, sai kai addu'o'inka kamar da sunna ta tabbatar, kai addu'o'inka cikin sujada, kai addu'o'inka bayan ka gama tahiyya ta ƙarshe, ka yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kafin ka sallame sai kai addu'o'inka. In ka kare akwai zikirori da sunna ta karantar tare da addu'o'i, cikin su akwai addu'o'i da sallame wa kama zaka yi istighfari sa uku, ai addu'a ne ko? Wato kamar da muka karanto satin da ya gabata, zaka yi zikirorinka da addu'o'inka na sunna. Waɗancan kuma masu yin nasu na biɗa, kamar da Shehu Usman Dan Fodiyo ya gai jami'in addu'a, liman yana ko karanto kaza ana amin amin, Shehu Dan Fodiyo ya ce biɗa ne, yana nan cikin Ihya Sunna, sai ka bar su su yi biɗa su. Na'am, kamar da kuma cikin risala ma an gai an ce biɗa ne. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce malam, ko ya halatta mace baliga ta yi musabaha da abokin babanta, kasancewar mahaifin nata Allah ya masa wa'adi, kuma abokin baban shine ke kula da mu, sannan mu da mun gansa ji muke kamar mahaifin namu?
Kamar in kun gansa kuna ganin shi kamar mahaifinku, amma dai ba mahaifinku bane ba, kun ba muharraminku bane ba, don haka nan ya halitta ya aure ku.
Na'am.
To a ba shi hannu.
Na'am.
Ba ya cikin wanda aka haramta ya aure ku. Yana nan yana ta kulawa da ku, sai ga wata sai ya aure cikin ku. Kuma ya yi daidai, bai yi haramun ba. Don haka ba ku da izini wato ku ba shi hannu ko ya ba ku hannu, laihi ne. Sai muharramai kamar kakanki wanda ya yi babanki, kakanki wanda ya yi mamaki, wato abin nan da sauransu, waɗanda su muharramai ne. To su wannan wato ba hukuncin su ɗaya da wanda ba muharrami, amma abokin miji, abokin uba ba, wato ba muharrami bane. Ba lokaci yayi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, gafarta malaman mu. Wato jiya nayi addu'a ga Malam Saminu, wato za mu ƙara maimaitawa. Muna bar addu'a ga dukkanin musulmi, ga malam, wato malamin mu Malam Saminu, Malam Usman na Malam Haruna mai zabura da Allah ma wa'adi satin da ya wuce. Muna roƙon Allah, ya Allah ka gafarta ma Malam Saminu, malami dan malamai, wato da mahaihin shi da dangin mahaihin shi su shidda duka malamai ne. Yanzu saura Malam Shi'itu. Malam Usman mai zabura malami ne, Malam Haruna mai zabura malami ne, Malam Isma'ila malami ne, Malam Ali malami ne, Malam Abin nan ne Sa'idu malami ne, sai nan malam Shi'itu shine ƙaramin su, shi kaɗai yanzu yayi saura. Muna roƙon Allah ya samu rayuwar shi albarka.
Amin.
Malam Saminu, da kai da iyayenka duka Allah ya musu maka gafara.
Amin.
Allah ya shirya da zuriya da kabari.
Amin.
Allah ya ma albarkar da malam zuriya da malam Saminu ya bari albarka.
Amin.
Jihadin shi Allah karɓa mashi.
Amin.
Allah ka gafarta mashi, Allah gafarta mashi.
Amin.
Ya Allah kai ma ƙasar mu albarka.
Amin.
Allah kai ma damana mu albarka.
Amin.
Allah ka sa wannan damana ta yi da kai lahiya.
Amin.
Allah kai mata albarka, ku ce amin.
Amin.
Allah ka zauna da Nijar lafiya.
Amin.
Don mu nehima ko ƙasar mu da sharri, Allah ka kare mu daga sharrin sa.
Amin.
Allah ka maida mai sharrin sa da kansa.
Amin.
Allah ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar Alqur'ani mai girma da imani da Alqur'ani mai girma da aiki da Alqur'ani. Allah ƙara mana ƙaunar musulunci, tabbata akan musulunci.
Amin.
Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka rita mu da ikhlasi.
Amin. Amin.
Allah karɓa ayyukan mu. Allah ka sa ya zama da shi kama aljanna.
Amin.
Masu biyan hilan muke tawazi, Allah ka sa mu dukkan su albarka. Allah ka yalwata musu.
Amin.
Allah ka da abin da suke gudu duniya da lahira, Allah kare su.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.